Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda aka yanka ta tashi tsakanin Rasha da Ukraine. Ma'ana game da batun shawarwarin Trump na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, inda ya kawo shirye-shirye guda 28 waɗanda sun hada da hana Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da taƙaice sojojin Ukraine zuwa mutum 600,000. Haka zalika sun hada da ainihin barwa Rasha wasu yankuna wanda wato Ukraine ta mamaye da sauran batutuwa wanda Trump ɗin ya bijiro da su a matsayin abu da za su kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Wanda muka ce hakan bai wa Ukraine daɗi ba, kuma bai wa ƙasashen Turai daɗi ba, inda su Faransa da sauransu tuni suka fara sukar waɗannan tsare-tsare wanda sun haɗa da daskarar da wato saka dukiyar Rasha da aka daskarar a cikin jerin kuɗaɗen da za a sake gina Ukraine. To fa ƙarshe Amurka ta yi wato kwaskwarima ga wannan tsare-tsare bayan zama na musamman da ce da Zelensky. A cikin tsare-tsaren gabaki ɗaya, Rasha ta mayar da mafi yawan abubuwan da suka yi Ukraine daɗi waɗanda suka fi karkata ga ba da mafita ga Ukraine da ita kanta Amurka. Amma game da Ukraine, tsare-tsaren za su ba Ukraine damar ta tsare yankunanta da ci gaba da karɓar makamai da ƙasashen Turai. Amma ita kuma Amurka ta mafitar shine Trump ya yi wayo, ya zare Amurka daga yaƙin Ukraine, ya tura wa ƙasashen Turai aiki. Tun dama su ne suka yi suka, suka nuna ba su yarda da tsare-tsaren Trump ba. To sai Trump ya yi sa aka yi kwaskwarima, Amurka ta kwaskwarima ga waɗannan tsare-tsare gaba ɗaya. Idan muka ji su za mu fahimci cewa Amurka ta sumbule ne, ta janye kanta da yaƙin, ta bar Turawa da yaƙi. Wai ba menene yasa Amurka ta so a yi amfani da daskararrun kuɗaɗen wato Rasha, ko mu ce kadarorin Rasha, wajen sake gina Ukraine? Duka fa wayo ne na Amurka na ta sumbule ta rage wa kanta aiki. To yayin da Turawa suka matsa, Amurka ta janye hannunta, ta ba su da aiki ta wani salo na dabara a cikin waɗannan shirye-shirye waɗanda aka takaita su daga guda 10, guda 28 zuwa guda 19. Duka gabanin tattauna akan waɗannan batutuwa, za mu fara da halin da ake ciki na hare-hare tsakanin Rasha da Ukraine. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Tattaunawar sulhu ƙarƙashin harshen wuta. Kusan wannan shine abin da yake wakana tsakanin Rasha da Ukraine. Domin kuwa daidai lokacin da ake ta tattaunawa akan wato shirye-shiryen Donald Trump guda 28 domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, da abin da suke ta wakana tsakanin na musayar wato yawu tsakanin Rasha da Amurka, waɗannan su fito kafin yaɗa labarai su ce kaza, waɗancan su fito kafin yaɗa labarai su ce kaza, da kuma alƙawura da ake ta cimma gaba da wani zama mai yiwuwa a nan gaba, ko dai tsakanin Rasha da Amurka, ko tsakanin Amurka da Ukraine, ko tsakanin Rasha da Ukraine. Duk da haka fa yaƙin bai tsaya ba, ana ci gaba da musayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Domin ko a yau ne ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa sojojin tsaron samaniyar ta sun ci nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa wanda Ukraine taro mata cikin awanni 24. Ukraine ɗin ta anta jirage marasa matuƙa akan sassa daban-daban na biranen Rasha, inda Rasha ta ce ta kakkaɓo tare da lalata jirage marasa matuƙa guda 93. A cewar ma'aikatar tsaron ta Rasha, Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa ɗin ne a yankuna huɗu daga cikin yankunan ƙasar Rasha, waɗanda daga cikinsu akwai wato yanki guda da yake kan iyaka wanda Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matuƙa guda 45 da Ukraine ta harbo. Haka zalika haɗa da Black Sea, wato yankin Black Sea, inda nan ɗin ma Ukraine ta Rasha ta ikirarin lalata har-haren da wato Ukraine ta kawo mata. Ko da yake ana iya kallon zafin da Ukraine ta ɗauka na kai waɗannan zafafan harare akan yankuna huɗu na Rasha a matsayin martani game da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi wa biranenta game da kashe sojojinta da raunata mutanenta, wanda hare-haren Rasha suna ci gaba da sababa asarar rayuka da lalata kayayyakin rayuwa a sassa daban-daban na Ukraine tare da ƙwace iko da wasu ƙauyuka da wasu garuruwa. Ana iya kallon wannan a matsayin martani. To amma sai dai wasu na ganin cewa wannan ba martani ne game da waɗancan hare-hare ba, kasancewar Ukraine ɗin ba ta yi irin wannan zazzafan martanin ba gabanin haka. An kalli wannan martani a matsayin wato nunawa kamar wato ƙasashen Turai da suka mara wa Ukraine Baya akan kin amincewa da wasu bukatu daga cikin shirye-shiryen da Donald Trump ya kawo na tabarwa Rasha yankunan ta, kamar sako ne take ba waɗancan ƙasashe cewa tabbas zan iya, ku zo ku ci gaba da taimaka mini, tare da ba da sako ga Donald Trump cewa Ukraine ɗin ba ta yi raunin da za ta kasa ta gaja wajen kare kanta ba da har za a ce ta barwa Rasha yankunan ta, ta amince da wasu sharuɗa. Haka aka fassara, wasu suka fassara waɗannan martani na Ukraine a daidai wannan lokaci. Daga ɓangaren Rasha kuwa, Rasha ta yi ruwan wuta akan birnin Kharkiv na Ukraine, wanda shine birni na biyu mafi girma bayan birnin Kiev, inda Rasha ɗin ta kai hare-hare ɗaiɗai har guda 15 a yankuna ɗaiɗai har guda shida na arewa wato maso gabashi na Ukraine. A taƙaice dai ta ɗora kusan ɗaya da rabi na abin da wato Ukraine ta kai mata hari. Bayan Ukraine ta kai hari akan yankuna huɗu, ita kuma ta kai hari akan yankuna shida, wanda wannan kamar martani ne ga waɗancan hare-hare na Ukraine. To yawan masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na biyu, shine batun wato shawarwarin Trump guda 28. Shin mecece matsayar Zelensky akan wannan kwaskwarima da aka yi? Haka zalika mecece matsayar Rasha? Da farko dai mun ji matsayar kowane ɓangare, inda Ukraine din ta ce tana goyon bayan duk wasu shawarwari waɗanda ba za su wato hana Ukraine samun yancin kanta ba, wanda daga nan aka fahimci tangarɗa, inda kuma jami'an Ukraine da dama suka yi suka akan wasu nukudodi na waɗannan shawarwari, kamar yadda Turai suka yi watsi da wasu, suka yi watsi da waɗannan shawarwari, suke ganin hakan kamar ba abu ne mai yiwuwa ba. To a ƙarshe dai Donald Trump ya yi zama na musamman da Zelensky kamar yadda aka faɗi. Bayan wannan zama, ko kuma in ce an yi zama na musamman tsakanin Amurkawa da Ukrainawa gabanin zaman da za a yi da Ukraine ɗin, domin a halin da ake cikin ana tattaunawa, wato Zelensky zai je Amurka, za su yi zama da Donald Trump akan waɗannan shawarwari. Da farko lokacin da aka fito da shawarwari 28, wato Ukraine bata nuna sha'awar zama da Amurka ko yabawa ko nuna cewa abin da Trump ya kawo abubuwa ne masu kyau kai tsaye ba. Sai bayan da aka yi update na waɗannan, wato aka yi kwaskwarima ga su waɗannan, me ake ce musu, waɗannan proposals kenan a waɗannan shirye-shirye, waɗannan shawarwari na Trump, to lokacin ne Ukraine ta ga ya kamata a ce ta faɗi wani abu da zai nuna jin daɗi game da abin da Amurka ta yi, inda Zelensky ɗin ya fito ya bayyana cewa ya nazarci shirye-shirye da aka yi wa kwaskwarima, inda aka taƙaice su daga 28 aka da su guda 19. A cewar Zelensky, wuƙa da nama na hannun Amurka, dukan wasu batutuwa da waɗannan shirye-shirye suna hannun Amurka, kuma waɗannan sassa da Trump ya kawo sassa ne masu kyau. A shirye wato Ukraine take da ta karɓi dukkan wasu tsare-tsare ta marawa Amurka baya cikin abin da ta kawo. A cewar sa waɗannan shirye-shirye suna ɗauki kunshe da abubuwa masu kyau masu ainihin matuƙar ƙaye. Wannan magana ta Zelensky tana nuna yadda waɗannan shirye-shirye suka yi masa daɗi. To Allah muku rahama, wace irin kwaskwarima aka yi wa waɗannan tsare-tsare? Duka dai abin da muke ta maimaitawa shine zabtare adadi mai yawa, taƙaice tsare-tsaren daga wato 28 zuwa 19. To daga cikin 19 da aka cimma aka yi wa gyara, waɗanda aka tabbatar, akwai waɗanda su kuma ba a bar su a yanda suke ba sai da aka yi musu gyara. Akwai waɗanda aka bar su a yanda suke, akwai waɗanda aka musu gyara. Daga cikin waɗanda aka yi wa gyara akwai wato batun hana wato Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda wannan sashen ya gindawa Ukraine sharaɗin ta je ta yi kwaskwariba ga kundin tsarin mulkin ta, ta yi watsi a ciki da wato amincewa da shiga ko neman wato ƙungiyar wato Ukraine ta shiga NATO. Ta mayar da shi doka cewa har abada ba za ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba, tunda ko da Zelensky ya tafi wani shugaban ya zo, babu maganar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a hukumance. Kamar da sashen ya ainihin nemi ita kanta ƙungiyar tsaro ta NATO ta saka a cikin kundin tsarin ta, tsare-tsaren mulkin ta, cewa babu, an haramta wa Ukraine shigowa cikin ƙungiyar tsaron. To a cikin wannan kwaskwarima da aka yi, an yi watsi da ita waccan da shi wancan hani kwata-kwata, inda aka tashi wato aka canja shi daga hanawa zuwa tsawaita wa'adi. A daidai da yadda aka yi kwaskwarima shine Ukraine tana da damar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, amma ba yanzu ba, an ɗaga zuwa nan gaba, wanda nan gaba ɗin da aka sanya shine akalla shekaru 20. Nan da shekaru 20 masu zuwa ne za a iya bawa wato Ukraine damar ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Ba shakka wannan gaba da tana buƙatar wato a tsaya ƙara fashin baki, domin akwai wata ajanda a ƙasa. Idan har ya kasance Amurka a cikin shawarwarin da ta kawo akwai ƙin yarda da tun farko wato Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. To yanzu da aka ce an yi kwaskwarima, sai kuma aka ce an amince ta shiga amma ba ya zama sai nan da shekaru 20 masu zuwa. Me haka yake nufi?
Wannan yana nufin abubuwa kamar haka. Abu na farko, ƙara tabbatar da ƙin yadda Ukraine ɗin ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, domin da abin da aka ce shekaru 20 masu zuwa tafiya ce mai nisan gaske. Na biyu shine ba da wata 'yar dama ta siyasa domin rufe ƙofar gaba ɗaya cewa ba za ta shiga ba har abada. Wannan zai iya baiwa wato Turai matsala da ita kanta Ukraine a lokacin da ta yiwu lissafin su zai ba su shigar Ukraine ɗin ne maslaha. Da haka idan suka yi doka suka hana ta shiga gaba ɗaya, akwai matsala. To sai suka ɗaga waɗannan shekaru zuwa 20. Shi ma 20 ɗin ba su yanke sun ce 20 cif cif ba, ba su ce a haura ko a rage ba, a ta suka yi tayu zai iya kaiwa shekaru 20. Kaga wannan ya nuna tsananin wayo, ta yadda wayonsu shine suna so su rataye, su dakatar, su jinkirtar da shigar Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO har zuwa lokacin da buƙatar su za ta cimma, lokacin da buƙatar su na ta shiga din za ta taso, a lokacin suna iya bata dama idan sun ga akwai mafita a cikin hakan. Amma yanzu ba mafita. Shigarta cikin wannan yaƙi a yanzu akwai matsala. Mece ce matsalar? Shine zai janyo wato sashe na 5 wanda ake cewa Article 5 na dokokin ƙungiyar tsaro ta NATO ya aiki, domin an gina ƙungiyar akan cewa duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin tsaro na NATO, mambobi daga ciki, in dai ƙungiya memba ce a cikin NATO, to duk ƙasar da ta yaƙi da ita, to dole su ma su shigo cikin yaƙin. Ko da wannan ƙasar ita ce ga yaƙi da waccan, to za su yi taron dangi sai sun shiga sun kare ta. To kaga ƙyale Zelensky ya shiga, ko kuma cewa an ɗaga sai nan da 'yan watanni ko shekara ɗaya, ko kuma a taƙaice abin zuwa wani ɗan lokaci ga ƙanƙane, hakan yana nufin za su yaƙi da Rasha ko ba daɗe ko ba jima. Da haka da zarar an ba da dama ya shiga, to Article 5 zai aiki, inda yaƙi zai ɓarke tsakanin Amurka da Rasha. Suna da masaniya cewa Rasha ita ma tana da nata ƙawayen, suna da nasu article ɗin makamancin nasu, waɗanda su ne su Koriya ta Arewa, su China da sauransu, inda za su shigo mata, wanda wannan zai bai ga faɗawa yaƙin duniya na uku. Kuma a lissafin ƙasashen Turai, in aka gwabza yaƙin duniya na uku a yanzu, ba su za su yi nasara ba. Shi yasa suke jin tsoron Article 5 sosai, suke yin takatsantsan, suke ƙoƙarin kawar da wato shigar Zelensky cikin ƙungiyar tsaro ta NATO ta kowace fuska. To amma inda ya kasance hana shi shiga cikin ƙungiyar kai tsaye zai iya ba da matsala wata ran, sai suka kirkiro wata dama da ta iya shiga, ta bai shiga ba, har sai sun ga yiwuwar hakan, sannan ne za su iya ba da dama. Sai suka ɗauko wato akalla shekaru 20. Haka zalika yana ɗaya daga cikin dabarun su na ɗage waɗannan ko sanya shekaru 20 a matsayin lokacin da Zelensky zai iya shiga cikin, ko mu ce Ukraine za ta iya shiga NATO, akwai jin tsoron karawa da Putin. Domin a yanzu Putin mutum ne mai kimanin shekaru 70 a duniya. Kaga idan aka ce sai nan da shekara 20, nan da shekaru 20 ta yiwu lokacin Putin ya kai shekaru 90 a duniya, ba shi da tasiri, ta yiwu ma ba shi ke mulki a wannan lokaci ba. To idan ya kauce, ta yiwu gwamnatin da za ta zo gwamnati ce da take da rauni. Gwamnatin Putin in ta kauce, ta iya gwamnatin za ta mulki Rasha gwamnati ce da take da matsaloli, take da rauni, take da ƙarancin kwarewa da jajircewa irin ta wato ta Rasha. To a irin wannan lokacin a siyasance za su iya wato ba da dama ga Ukraine ya shiga cikin wannan ƙungiya. Sannan kuma mutanen nan, kamar da na gaya muku, wato mutane ne masu dabara, masu hangen nesa akan duniya sama da kowa a duniya. Daga cikin abin da za mu iya hasashe shine, na ɗaya, suna target ɗin shekarun Putin akan mulki. Sun ba shi shekaru 20. A cikin shekaru 20 ɗin nan, ta iya Putin ya kauce, ta iya gwamnati ta sauya. To daga ciki kuma akwai bawa kansu dama a cikin wannan shekaru 20 ɗin su yi abubuwa da yawa na makirci ga Rasha, yunkurin kirkiro mata matsaloli. Waɗannan matsalolin kuwa matsaloli ne na cikin gida da suka shafi siyasa da ƙoƙarin raunata tsaronsu ta hanyar yaudara da makirci, ta hanyar lalata tunaninsu, ta yadda 'yan siyasa su za su taso ba jajirtattu ba ne, ko mu ce jagororinsu na soji da na mulki da na siyasa za su zama ba jajirtattu ba ne irin waɗannan. Za su iya yin aiki tukuru a cikin waɗannan shekarun. Daka suna ƙoƙarin sama kansu enough time ne. Sannan kuma daga ciki akwai samun wata damar ta ainihin su ainihin bawa Ukraine makamai manya-manya. Ko da a ce ba su shigar da Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO ba, to a cikin shekaru 20 ɗin nan suna da damar da za su iya wato tarawa Ukraine makamai masu hatsari wanda za ta iya yin yaƙi da Rasha a nasu tunanin. Duka wannan duk a yunkurin su na karya lagon Rasha da kuma ƙoƙarin ita kanta Rasha na ganin cewa ba su yi nasara sun karya ta ba. To duka waɗannan lissafin na Amurkawa, wato Rasha tana sanar da su kuma ta san yadda za ta mu'amalance su. Allah ya muku rahama. Kamar yadda kuke gani, wannan sashen sashe ne da Amurka bata sumbule masa ba, sashe ne da a cikin shi akwai maslahar Amurka ɗin da Turai gabaki ɗaya. To bari mu tafi kan sashe na gaba. Daga cikin waɗannan sassa Akwai kin amincewa da baiwa wato Rasha yankunan da ta ƙwace daga Ukraine, su ne yankin Donetsk da Luhansk da Crimea. Waɗannan yankuna da an ce gaba ɗaya wato Ukraine za ta haƙura ta sallama su a matsayin yankunan Rasha. To amma yanzu an dakatar da wannan, an mayar da wannan a ƙarƙashin wato yankunan da za a tattauna a kansu. Ala halin, wannan wani abu, wannan kaga ba maslaha bace ga Rasha, kuma dole Zelensky ya amince da ita wannan buƙata, zai amince da wannan shawara, ya amince da wannan sashi. Daga cikin waɗannan sassa shine akwai wato hana amfani da a baya mun ambaci cewa daga cikin shawarwarin akwai shine za a yi amfani da daskararrun kadarorin Rasha, waɗanda an ce kuɗin sun kai kusan dalar Amurka biliyan 200, inda za a ware wato 50%, wanda kenan biliyan 100 kenan, a sake gina Ukraine da su. Amurka ta yi wannan tun farko, ta kawo wannan shawara ne domin Trump yana gudun, yana so ya sumbule Amurka, ya cire ta daga cikin kashe kuɗi. Yana jin tsoron kada ya amfani da kuɗaɗen Amurka wajen gina Ukraine, shi yasa ya ƙoƙari ya kawo wannan shawarar. Kamar da kuka sani, Trump ya zo ne domin tarawa Amurka kuɗi, kamar da kuke gani duk tsare-tsaren da yake kawo yanzu tsare-tsare ne da za a yi Amurka ta samu kuɗi, ba haraje-haraje a ƙasashen duniya. To fa kamar yadda yake son tara mata kuɗi ta hanyar bin dabaru na ƙaƙaba haraji da sauransu, to kuma fa ba zai so duk abin da zai sa tafi da kuɗi ba. To wannan wayan ne yasa Trump ya Amurka ta shigo da wannan shawarar a yi amfani da kuɗaɗen Rasha. Yayin da ƙasashen Turai suka lissafa suka ga akwai matsala, inda muka ce sun yi suka, Faransa, Germany da sauransu sun yi suka, ta ya za a yi a ce amfani da daskararrun kadarorin Rasha? Hakan ba zai zama maslaha a gare su ba, domin hakan zai ba da matsala wajen saka wato hannun jari a cikin asusun da wannan kadarori na Rasha suke na Turai. Suna ganin cewa wannan zai janye ƙasashen da ke da alaka da Rasha su ki saka kadarorinsu, kuma za su ji tsoron su ma kar su saka, wato wata ran a ce an riƙe musu. Haka zalika hakan yana iya bayuwa a yi martani su ma nasu kadarorin da ke wasu ƙasashen a riƙe. Haka zalika hakan yana iya bayuwa ga Rasha ta yi ƙara a kotun duniya, wanda wannan duk yana iya ba su matsala. Haka zalika yana iya bayuwa ga wato rikici ya barke tsakaninsu da Rasha ta wannan dalili. Duka suna iya hangen matsaloli, sai suka soki wannan tsari. To yanda suka dawo da wannan ga Amurka, ba su yadda da wannan ba. Amurka da ta lissafa sai ta fara kirkiro dabarar da dai ba za su kashe kuɗin ba, ba ta da wata mafita sama da ta shigo ta soke tsarin amfani da kadarorin Rasha. To amma fa su da suka ƙi yadda, su ya zama su za su ci gaba da ɗaukar nauyin Ukraine. Wannan shine wayan Amurka. Da haka wannan sashe kwaskwarimar da aka yi masa shine an fasa yin amfani da kadarorin Rasha, amma ƙasashen Turai banda Amurka su za su ci gaba da ɗaukar nauyi na Ukraine wajen siya mata makamai da ma sake gina ta har ta dawo yadda take. Ku duba wayan Trump yadda ya cire Amurka daga cikin wato wahalar ɗaukar nauyin Ukraine da kashe kuɗi, wanda dama in kuka duba lissafin ya gaji da abin da ya ga irin matsalar da Biden ya janyo musu tsawon lokaci. Yana ta ƙoƙari ne Amurka ta tsira daga wannan, domin a halin da ake cikin zo Amurka ta samu matsalar taɓo tattalin arziki saboda yaƙe-yaƙe da take a duniya. To wannan shine wato dabara da ta sa Trump ya fito ta wannan salo ɗin, kuma ba shakka wannan abu ne da su ƙasashen Turai za su amince da shi, kuma ƙarshe Amurka za ta huta, su kuma za su sa kansu a tsaka mai wuya. Haka zalika daga cikin sassa da aka yi wa kwaskwarima shine akwai shawarar da Trump ya kawo shine hana sauke sojojin Amurka da ma sauran ƙasashe misali na Turai a buffer zone. Me ake nufi da buffer zone? Wato buffer zone shine yanki na aminci kenan da Hausa. Wato in aka ce tsakanin wannan ƙasar da waccan akwai yaƙi, sai aka yi sulhu tsakanin su, to akan zo kan iyaka a raba tsakanin ƙasashen da wasu sojojin na wanzar da zaman lafiya. Galibi akan kawo sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, kamar da yake tsakanin Isra'ila da Syria misali. To a nan gurin, to haka zalika da aka sulhu tsakanin Isra'ila da Gaza, shi ma an ce za a tura waɗannan sojoji, inda Isra'ila ta ce bata yarda a tura a haɗa da na Turkiya ba, saboda tana jin tsoron Turkiya za ta iya mata abin da bata zata ba, shine ta karfafi yan gwagwarmaya, ƙarshe a hana mamayar Isra'ila. Kuma Turkiya ba za ta bata ta sa ido akan ta riƙa yin zalunci da ta ga dama ba. Ala ayyi halin, Amurka ta ce sojojin da za a je a wannan yanki na buffer zone babu na Amurka, babu na ma ƙasashen Turai. Sai masu kallo, Allah muku rama, a nan gurin kuka kula, Amurka ta fake da guzuma ne ta harbi karsana. Abinda Amurka take cewa, babu ajiye sojoji akan buffer zone tsakanin Rasha da Ukraine, ba na Amurka ba na wata ƙasa ba. To da aka zo aka kwaskwarima aka nuna dole a ajiye sojoji, sai Amurka ta cire kanta. Ku duba wayan Amurka banda ita. Da haka su Turawa a Faransa, Germany da sauransu irin su Poland daga cikin ƙasashen da suka jajirce suke ganin sai sun ci gaba da tafiyar da Ukraine akan wannan yaƙi, su su kawo sojojinsu su jibge, amma ba na Amurka ba. To a nan ne aka yi kwaskwarima da cewa wannan sashe za a je sojoji amma ba na Amurka ba akan wato wannan iyaka wacce buffer zone ya kai tsawon kusan mil 800. Wannan yana nuna maka tsananin fikirar wato Trump da wayansa wajen fitar da Amurka daga matsala. Me yasa ya ki amincewa da ajiye sojoji akan iyaka na Amurka? Saboda ya san irin miyagun kuɗin da Amurka take tafka asara sakamakon ajiye sojinta a Ukraine. Idan aka zo aka yi haka, an ba da dama wajen Amurka ta ƙara asarar kuɗaɗe. Da'iman Trump mai son kuɗi ne, da'iman baya son abin da zai kashe kuɗi. Sannan ajiye sojojin Amurka akan iyakar ajiye su ne a cikin hatsari, domin yaƙin Rasha da Ukraine yana iya rincaɓewa ya riƙa ritsawa da sojojin Amurka. Da haka yana so ya takaita salwantar rayukan sojojin Amurka domin ya ɗauki darasi daga abin da ya faru a baya, domin da zarar wannan yaƙi ya rincaɓe, mafi yawan waɗanda abin zai ritsa da su zai iya haɗa da na kan su waɗannan na iyakoki, domin yaƙi yana iya da kuma su waɗannan mutane da'iman sun san cewa ba sa kiyaye kowane irin alkawari. Yana da Amurka tana da wannan masaniyar, ko an yi alkawari cewa waɗannan sojojin kwantar da tarzoma ne ko shiga tsakani, ƙarshe da su za a riƙa haɗa kai ana ci gaba da yaƙar Rasha, kuma Rasha ba za ta ƙyale hakan ba. To masaniyar haka ce ta sa dole Amurka za ta sumbule sojojinta ta huta da kashe kuɗi, ta kuma taƙaicewa kanta salwantar wato rayukan al'ummata. Yana daga cikin sassan da aka yi wa kwaskwarima shine taƙaice sojojin Ukraine. A da an ce za a taƙaice sojojin Ukraine adadin su kai ya wuce mutum 600,000. To yanzu kuma an yi kwaskwarima inda Ukraine ta suka, ta ce dole ne a ba ta damar ta mallaki sojoji da yawa domin kare kanta daga har-haren ta'addancin Rasha. Inda aka sake kwaskwarima aka mai da adadin ya kai kimanin sojoji mutum 800,000. Cin wa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai bayan nazartar waɗannan sharuɗa da muka ambata muku ko waɗannan kwaskwarimomi da aka yi duka, mun fa'idantu da cewa Amurka uwar wayo kan uwar gami ta yi yadda ta yi ta cire kanta a cikin waɗannan sharuɗa daga gwabzawa da Rasha. Ta koma gefe, ta kuma murmurɗa dabarun da ba za a kai ga yin yaƙin duniya na uku ba, saboda a lissafin Amurka in an yaƙin duniya na uku din ba su ne za su yi nasara ba. Haka zalika duk wani abu da zai bayar ga Amurka ta riƙa asarar kuɗaɗe, Amurka ɗin ta yi ƙoƙari ta sumbule ta janye. Yanzu abin da ya rage shine daga ɓangaren Rasha, me Rasha za ta ce, ko kuma ma me ta ce, wala Allah saboda ban tattaro bayanan game da ita ba, tunai wala Allah ta yi martani, wanda wala Allah a shiri na gaba za mu tattauna akan wannan. Abu ne a fili cewa wasu batutuwan a cikin waɗannan batutuwa Rasha ba za ta amince da su ba. In ka ɗauko wancan batu na yankunan da ta mamaye, waɗancan yankuna da ta mamaye waɗanda ta jibge sojojinta a ciki, ta ƙwace iko da su daga Ukraine, a ce Rasha ta janye daga waɗannan yankuna, hakan yana nufin kamar an yi nasara a kanta ne, wanda tun a baya an buƙaci haka bata amince ba. Da haka ba cinya ba kafa baya, yiwuwar a cimma matsaya akan waɗannan shawarwari a yanzu abu ne mai matuƙar wahala. Allahumma illa ko a ce daga baya su dawo su ƙara tabbatar da wani abin kamar da yanzu suka yi kwaskwarima. Sannan ana iya kallon kawo shawarwarin tun karan farko a matsayin yaudara. Dama waɗannan suke so Amurka take so ta kawo, sai ta kawo waɗancan nan ta yaudari tunanin mutane, ƙarshe sai ta nuna ai ba laifinta ba ne, kin yadda aka yi shi yasa ta kawo waɗannan, ƙarshe da aka kawo ta kwaskwarima ta kaza ta kaza. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.